Al'amarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda kaga Allah ya shigo da shi cikin wannan al'amarin, to Allah ya zaɓe shi ne, Allah yana son sa ne. Al'amarin manzan Allah, duk wanda kaga Allah ya shagaltar da zuciyansa da lokacinsa da tunaninsa da aikinsa akan al'amarin manzan Allah, to wannan ba iktisabi ba ne, wannan istifa'i ne. Iktisabi shine abin da kai za ka yi ƙoƙari makanka. Istifa'i shine abin da zaɓinka za a yi a baka. Iktisabi kuma shine abin da kai za ka yi ta fafutuka har ka tara. To san manzan Allah ba mujahada ba ne yake kawo shi. Mujahada shine ibada da aiki da ƙiyamun laili da tsayuwa. To ba mujahada ba ne yake tarsikin san manzan Allah, ba shi ba ne. Dan akwai wanda sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi yaƙi, amma Allah Ubangiji sabbatahum, Allah ya daƙusar da su. Allah bai ba su ƙofan da za su je kusa da manzon Allah ba, duk da sallan da azumin, sabila da su sallah da azumi da zakka da hajji samarat ne na soyayyen manzon Allah, suna aifuwa ne bayan son manzon Allah ya tabbata. To in sun aifu sai su zamo suna da kyau, suna da ikilasi, sai Allah ya karɓa. Amma wanda Allah Ubangiji ya masa wannan zaɓen, ya ba shi wannan soyayya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ya sani cewa dole wasu suna tunanin ƙila su ce ya zauce, ƙila su ce ya shige gona da iri, ƙila su ce ya dame mu, ƙila su ce ya cika mana kunne, saboda su ba a saka musu abin da kai aka saka maka a zuciyanka ba. Da an saka musu, da da su zo ne su ma ba su san yadda suke ba. Sakara hayara hal ra'al hubbu sukara mislana kam banaina min khayalin haulana wa mashaina fi tariqin muqmirin. Wai wani mai yabo ya ce, shin ma soyayya ya taɓa ganin 'yan daban 'yan soyayya, 'yan shaye-shaye, 'yan mayan 'yan soyayya irin mu kuwa? Kan banaina min khayalin haulana, tunani nawa muka gina a ƙarƙashinmu wanda soyayya ne duka ya jawo mana wannan. Saboda haka za ka samu da yawa wanda suke inkarin soyayya na wanda suke harkan san annabi da shauƙin annabi, su ba a saka musu ba. Saboda haka da ka gansu suna sallah, suna azumi, wa tarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Da ka ga idan suna buɗe amma makafi ne. Qad tunkiru al-aynu daw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'mal ma'i min saqami. Makaho ko an ce masa ga rana nan sai dai ya ji duminta, amma bai ganta ba. Idan kuma ya ce rana bata fito ba, a gurinsa ne bata fito ba, sai a ce masa eh, amma ta fito, duk mai ido ya san rana ta fito. Mara lafiya in ya sha ruwa ya ce ruwan ma ni bauri na ji yana mun, sai a ce masa sannu. Ba za a ce a kawo chemical a gyara ruwan ba, shi ruwa lafiyansa kalau, shi ne bakinsa ba yi da lafiya. Shi yasa Ahmad Shauƙi ya ce, ya la'imi fi hawahu wal hawa qadarun law shaffakal wajdu lam ta'zil wa lam talumi. Ya kai mai zargi na akan wannan soyayya, da ka yi haƙuri. Shi wannan soyayyan ƙaddaran mu ne da Allah ya halicce mu da shi. Kai ma da alwajad, alwajad shine soyayya irin na wanda yake da nauyi a cikin zuciya, wanda yana saka ma zuciya wato rauni da karsaci, ya saka ma zuciya kuka irin na hanin. Saboda kuka akwai albuka'u, akwai al'awilu, akwai addajiju, akwai haka dai. Amma idan aka ce alhanin, kamar yadda Alfazazi ya ce uhinnu ila taqbili mawdi'a na'lihi, ina hanin, ina kukan zuci, wanda shine idan yayi nauyi sai kaga ido yayi jazir. Wa asbata alwajdu khattai abratan wa dana.
Mislul bahari ala kaddaika wal alami. Ya la'imi fi hawal uzri ma'ziratan minni ilayka walau ansafta lam talumi. To so idan ya tabbata a cikin zuciya, zaɓi ne na Allah. Allah ne yake zaɓen mutum ya bashi. Shekul Islam ya ce, Alhaji Ibrahim Inyas, yalumuna ni jahlan wa aikantu anna man tajarra'a min mi'shari ma zuqtuhu sabba. Ala innani radin bi an qila jahilun safihun wa in qalu fatabban lahu tabba. Yace ayya, suna zagina, suna zargina saboda jahilci, amma na tabbatar anna man tajarra'a min mi'shari ma zuqtuhu sabba, wanda ya ɗanɗana ɗaya cikin kashi 10 na abin da na ɗanɗana, sabba, dai yi bege. Asab, asababa shine soyayya irin na bege, ko wanda ya ce a ya hasabu sabbu annal hubba munkatimun ma baina munsajimin minhu wa muttarimi. Sababa shine bege da baiko, mutum kaji yana sirri, yana maganganu, yana sumbatu, yana maye, shine sababa. So irin wanda yake sa mutum yana wato imauta. Yalumuna ni jahalan wa aikantu anna man tajarra'a min mi'shari ma zuqtuhu sabba. Na san duk wanda ya ɗanɗana ɗaya cikin kashi 10 na abin da na ɗanɗana, dole zai yi bege. Ya ce amma na yarda, ala inna ni radin, na yarda bi an ƙila jahil, jahilun, dan an ce mun jahili, safihun, wawa, fatabban lahu tabba, wannan Allah wadaransa, Allah ya yi kazansa, wannan tsinanne, in dai da su banni da annabi, to duk abin da da su je su faɗa su ta faɗa, na ma yafe musu su ci gaba da faɗa. Shi yasa duk lokacin da ake ta zargin Zulaikha akan Yusuf, Allah da kansa ya ce kad shagafaha hubba. Su ba su gane ba ne, suna ce imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi, tana nema ma kanta ɗan gidanta wannan abun kunya. Allah ya ce kai kad shagafaha hubba. Wannan kad shagafaha hubban Allah ne, ibtida'i ne, wato Allah ne ya ce kai soyayya ne fa ya lulluɓe ta ba, haƙiƙa so ya lulluɓe ta. Inna lanaraha fi dalalin mubin, muna ganin ta cikin bata, muna ganin ta cikin soyayya mabayyani. Domin dalal yakan zo da ma'anan soyayya. Idan mutum ya makance a cikin soyayya, da a ce masa ai kamar yadda suka faɗa ma babansu, suka ce inna lanaraka, na'am, inna lanaraka fi dalalin mubin, mun ganka a cikin bata mabayyani. Ba wai suna sun yadda babansu annabi ne. Dalal a nan ba yana nufin bata ne na rashin shari'a ba. Shi yasa wanda ba su san alkur'ani ba suke hawan ƙawara ma ƙur'ani, duk abin da suka gani na manzan Allah sai zuciyansu ya yi jayayya a kai. Wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. In suka zo karanta waje daga dallan fada sai su ce wai an sami annabi yana bacci. Kalman dalal yana da ma'anoni daban-daban saboda yalwar larabci da kuma tsakanin yadda ake ma'ana amfani da shi tsakanin alhaqiqatu wal majaz. Suna zarginta, amma ita daga ƙarshe da ta tabbatar da ba za su bar zarginta ba, sai ta ce walaƙad ta ce walaƙad rawattuhu an nafsihi fasta'sam. Ni na san na neme shi yaƙi, kuma yanzu kowa ma ya san ban bar sansa ba. Wala in lam yaf'al ma amuruhu, in dai bai aikata abin da nake so ba, to la yusjananna wala yakunan min as-sagirin. To shine ya ce qala rabbi sijnu ahabbu ilayya. To shi soyayya, duk wanda kaga yana batu, yana sirin bahana, yana zancen banza akan masu harkan san manzan Allah sallallahu alaihi, ka bar shi can, an jarabce shi da wani abu ne. Domin duniya dole mutum sai ya yi tafiya ta harkan soyayya. Soyayya ta kawo mutum duniya, kuma da soyayya mutum zai rayu a duniya, kuma da soyayya mutum zai bar duniya.
Ƙa'ida ce, soyayya ita ce tambarin da take goshin kowa. Dan soyayya ce ta kawo ka duniya, soyayya aka yi ka zo duniya, kuma kana zuwa duniyan da soyayya za ka tashi. Soyayyan uwa da uba tsakanin hadanansu, yau kana matashi, gobe kana haƙarƙari. Wata menene wannan yake cewa mutawassidun menene Ibnu Nasir, mai yaban Ibnu Nasir yake cewa alhubi ahdasi zamani muragiman li unufiha abasal walidil mustadi. Akwai wani wajen da yake cewa tsakanin ma baina muwassinin wa muwassidi, tsakanin soyayyan uwa da uba. Haka kana girma za ka fara son 'yan mata, ka fara son kuɗi, ka fara son gidaje, ka fara son ado, ka fara son haka dai. Shi yasa idan ka duba marahin na matakan rayuwar ɗan adam, da ka ga yana ƙarami da akwai abin da yake mishi soyayya. Idan ya kai shekara 7 akwai abin da ya fara soyayyan abin. In ya kai shekara 13 ya fara zamowa murahik, akwai wani soyayyan da zai fara. In ya kai shekara 18 akwai soyayyan da zai fara. In ya kai shekara 28 zuwa 35 akwai soyayyan da zai fara. In ya kai shekara 40, falamma balaga ashudda wa balaga 40 sanatan, akwai soyayyan da zai fara. To shi mutum gaba ɗaya rihila yake yi cikin soyayya. Ma baina haza wa hazihi wa zaka wa tilka wa zalika, tsakanin wannan da wannan da wancan da wancan. Mutum bai taɓa barin soyayya ba, sai dai akwai abin da aka bar shi yana so. Saboda shi al'insanu musayyar, shi mutum sai tashi aka yi aka ce ya tafi gurin da ake so ya je. Idan ka ga mutum yana tafiya, kar ka zaci wai shi ne yake tafiyan. A'a, sai tashi aka yi. Allah shi ya halicce ka, ya halicci aikinka, amma kuma ya turo maka Annabi Muhammad, ya baka zaɓi, ya turo maka annabawa, ya nuna maka shari'a. Don haka kana da ikhtiyari, kana da iktisabi. Amma khalqu af'alil ibad, Allah shine ya halicci bayi, ya halicci abin da bayi suke yi. Don haka duk wanda kaga yana tafiya cikin rayuwa tsakanin wannan wato hamasat ko kuma tsakanin waɗannan marahil na soyayya ɗin, duka an tura shi ne yana tafiya gurin da aka tura shi. Wani zai ƙara rayuwansa shi bai ɗanɗana ɗanɗanan soyayya ba sai akan ƴa mace. A nan ne da ka ji yana sumbatu. Ina mai masoyin Laila yake, Majnunu Laila. Ana zaginsa, ana cewa kai yanzu haukan naka har kana zuwa kana lashe garu saboda son Laila. Garu kuma me da ka yi a garu? Ya ce a'a, wa ma hubbu diyari shagafna qalbi walakin hubba man sakana diyara. Ba gidan ne nake jin kanshi. In kuka ga ina wannan lashe-lashen, to gidan yana ɗauke da wani abin da nake so. Jamilu Busaina yana ana zarginsa, ana ce kai dai ka zama mahaukaci a soyayya. Ya ce laqad saramal farihal washuna an saramat habli busainatu am abdat lana janibal bukhli kalilayya hal ma ishtuma hal ra'aytuma qatilan baka fi hubbi qatilihi qabli. Yace annamimai da makirai suna ta murna, wai suna ganin Busaina ta bar ni, wai suna ganin Busaina ba ta so na, ta yi mun rowa da soyayyanta. Yace amma ya kai zuciyana da ido na, ina tambayan ku wani abu, shin kun taɓa ganin wanda aka kashe shi kuma yake kuka da saboda son wanda ya kashe shi? Kalilayya hal ma ishtuma hal ra'aytuma qatila ma. Shi yasa Albusiri yake cewa adatka hali la sirri bi mustatirin anil wishati wala da'i bi munhasimi mahattanin nusha lakin lastu asma'uhu innal muhibba anil uzzali fi samami. Yace adatka haliya, matsalan da nake da shi tsakanina da wanda suke zargi na shine tsakanina da su da akwai wani bu'udal mashriqi wal maghribi ne, na ƙetare gurin da kake. Shi yasa sirri ne ya gagara ɓuya, saboda soyayya idan ta kai ba za ta ɓuya ba. Dole annabi mai su ta gulma, Suna yami ɗiɗi, suna yaɗa ƙarerayi da zagi da zargi da zagi. Ce amma kullum ana min nasiha, ana ce ka shige gona da iri, ka takura ma kanka. Ya ce amma ba na ji, ba na ji, ba hatta ni nusha lakin lastu asma'uhu. Ko ka faɗa ba na ji, ba na ganewa, saboda soyayyen ya makantar da ni, ya kurmantar da ni, ya mayar da ni bebe. Innal muhibba anil uzzali fi samami. Lallai wanda yake cikin soyayya, wanda ya sha madaran soyayya, to yakan zamo cikin kurumta dangane da wanda suke zarginsa, suke masa ɓatanci. Wani ya kwana na ce mana ɗan bid'a, mun kwana muna maulidi, mun ma ji, mun ma sani, wasu ne suke ji suke ba mu labari, wai an ce bid'a ne. Mu kuma da wannan bid'an muke so mu haɗu da Allah, a kanta muke so mu rayu, a kanta muke so mu mutu, a kanta muke so mu haɗu da manzan Allah. In an aka muka gamu da manzan Allah, a ce ya mu ce ya Rasulullahi, mu ne dai muke son ka, ake ce mana yan bid'a. Ta zamo ma kalmar bid'a ma a mana shaida da ita a gaban annabi, ce waɗannan sun shige gona da iri akan san annabi har sai da suka zama yan bid'a. Sai mu ce eh, mu ne, mun gode, Allah ya saka da alheri. Saboda haka wannan kyautan daga Allah ne, zalika fadlullahi ya utihi man yasha. Da Allah ya so sai ya mayar da mu mayun mata, kamar yadda wani shi fana'insa a mace yayi fana'i, ya san soyayya ne ta hanyar mace, haka ne? Wani kuma ya san soyayya ne ta hanyar kuɗi, haka ne? Wani kuma ya san soyayya ne ta hanyar mulki, wani ya san soyayya ne. Saboda haka wannan abun atwar ne. Allah ya halicce mu atwaran, mataki-mataki. Wannan abun, ya habibi, kullu shay'in bi qada, ma bi aidina khuliqna tu'asa, rubbama tajma'una aqdaruna zata yawmin ba'da ma azza liqa. Komai kaddara ne, kaddara ne. Ba mu muka mayar da kanmu haka ba, shi ma wancan ba shi ya mayar da kansa haka ba. Amma kuma fasuhqan li ashabis sa'ir, duk wata zuciyar da bata ga manzon Allah ba, asara ya tabbata ga wannan zuciyar. Duk wata zuciyar da ta san akan so wani abu a mance da komai a kansa, amma bata san akan yi wa manzon Allah wannan san ba, wannan zuciyar asara ya tabbata a kanta. Ya ku ƴan uwa, yaya da mu so Annabi Muhammad? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, son sa abincin zuciya ne. Kun san zuciya tana da abinci, tana da yare. Akwai lughatul qulub, yaren zuciya. Akwai giza'ul qulub, abin da zuciya takan ci. A can cikin zuciya akwai wani ƙwaya da ake ce masa alhabba, wanda daga wannan ƙwayan ne oxygen na numfashi yake tasowa. Shi yasa zuciya ta zamanto ita ce mahtad, ita ce tushe na rayuwar mutum. Zuciya tana tsayawa daga aiki, komai ma zai tsaya. Shine mutum in ya mutu da a ce heart attack, zuciyan ne kawai ta tsaya gaba ɗaya, ta yi hukin ko? To an ce an kira zuciya da, an kira wannan abin, an kira soyayya da alhubbu ne saboda wannan alhabbatu ɗin, wannan ƙwayan da take cikin suwaida, take cikin tsakiyar zuciya. Ita wannan ƙwayan an rufe ta ne da wani abu. Ainihin ƙwayan a cikinta maganatis na sirrin ma'arifa yake. Shi yasa sufaye gaba ɗaya suka kula da ɓangaren zuciya, zuciya. Amma kafin su je kan zuciya sai su kama hannayenka, su kama ƙafafuwanka, su kama sha'awanka, su kama gaɓoɓinka da suke fisganka zuwa ga sabon Allah, sai su ɗaɗɗaure maka. Ba gaɓoɓin naka ake so ba.
Wannan dukkansu suna da wato hudud zamani, suna da iyaka, suna da lokacin da za su shuɗe. Ana son a kai zuwa ga wani abu ne. Idan suka fara zuwa zuciya, suka fara shafa zuciya, sai su sa ma zuciya ambaton Allah. In yana ambaton Allah, tsakanin yana ambaton Allah a halin ghaiba, ya fara ambaton Allah a halin huduri, ya fara ambaton Allah a halin shuhudi, har ya fara ambatan Allah a halin fana'i. Izan a lokacin ne wannan zuciyan za ta na amsa kiran Allah, tana motsawa har wannan suwaida da yake cikin zuciya da shine alhabba ɗin zai buɗe. A cikinsa aka kimtsa duk asiran da suke cikin malakutu samawati wal ard. Tana buɗewa da ta nashe zuciya, sai zuciyan nan da da jini ne da tsoka sai ya zamanto ba jini da tsoka ba ne. Wannan asirin ya haska zuciya, zuciyan ya riga ya zamanto ƙarau. Almisbahu fi zujaja, azzujajatu ka annaha kawkabun durri. Zuciyan sai ya zamanto kaman ƙarau, kwalba glass da wani haske yake tashi a ciki. Shi kuma hasken yana channeling da al'arshi, yana channeling kai tsaye ne daga gurin Allah wanda shi ne mai komai da komai, mai juya komai. Shi yasa waliyai arufai zuciyarsu take da wani magana nisan da take magana da Allah, take ganawa da Allah, take karɓan saƙon Allah, take mushahadan Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa a farkon tafiyan mutum zuwa ga soyayyen annabi, zuciyarsa sai ta ɗauki nauyace-nauyace da yawa. A sai ta ɗauka, da ta tafi kan daga mataki zuwa mataki. Idan ta je wani mataki kuwa, meye ne wani yake cewa? Wa kuntu iza sa'altu alqalba yawman tawalla dam'u an qalbi aljawaba walau khuliqat qulubun min hadidin lama hamalat kama hamala al'azaba. Nakan tambayi zuciya na in ce me ya faru? Idan na tambayi zuciya na baya iya bani amsa, sai ya yi shiru, sai ya turo min da ɗan aike ta cikin ƙwayoyin ido na, sai na ga ido na yana zubar da hawaye. Amma na fahimci da a ce zukata an halicce su ne daga dutse, an halicce su ne daga kurman ƙarfe, ba za su iya ɗaukan azaban nan da nake ɗauka ba na nauyin wannan soyayya. Sha'anin soyayya jalal azim. Duk magabatanmu da san annabi, san annabi ne ya yi ajalinsu suka mutu. Saboda sallatu biki wala tazar lawa'atun lil bashar, bata bar komai ba, azaba ce ai. Shi yasa wani in ka tambaye shi ka ce masa menene so, sai ya ce alhubbu azabun. Wani in ka ce masa menene so, sai ya ce alhubbu na'imun. Wani in ka ce masa menene so, sai ya ce maka alhubbu hawanun. Saboda kowa yana ba da labarin soyayya ne a mazak, a irin ƙwaryan da aka bashi ya kwankwaɗi soyayya. Mu kuma an miƙo mana sintali ne daga hadarar Sayyiduna Rasulullah, muka sha, aka sake miƙo mana a ta hannun Shehu Tijjani, muka sha, aka sake miƙo mana a hannun Shehul Islam Alhaji Ibrahim Niyas. Da Shehu ya bamu muka sha, sai ce ku ƙara, muka sha, ya ce ku ƙara, muka sha, sai da muka sha muka makance muka kurmanci. Alamma alal bahril muhidi wa tatraka sawaki la tujdi zama'an liman shaka. In an sauka a wannan tekun na Annabi Muhammad, to kowane irin kududdufi za a mance da shi, ba a tunawa da shi. Wani ya shiga ruwa, ruwan yana iya kwabirinsa. Wani ya shiga ruwa, ruwan yana iya gwiwansa. Wani ya shiga ruwa, kafaɗinsa sun lime, saura wuyansa. Wani kuma wuyan nasa ma ya ɓace, ya narke, ya dilmiya a cikin ruwan. Shine abinda mai Badamasi yake cewa ko waƙalbi barahul wajdu bal qattahu qatta. Alwajdu ya yanka zuciyan kashi kashi.
Wani wajen ya ce ma tumasilu fi tas'idi zufrati hannufta, zuciyan ma in ta tashi gunji da haniniyan san Annabi Muhammad, in kan ji kaman an sake wasu bama bamai ne. Amma hazihi lahjatu qad la yafhamuha illa ashabuha, wannan yaran sai ma abotanta ne da su fahimce ta. Yaya dami mu so Annabi Muhammad? San Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine misali Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mishi yarda, da ya yi imani da Annabi Muhammad, ya sadaukar ma Annabi Muhammad, yana hijira tare da Annabi Muhammad, sai ya yi gaba, ya yi baya, ya dawo haguna, ya dawo dama, yana waiwaye, ba shi cikin nutsuwa. Har Annabi ya ce, me yake damunka ne? Ya ce, wallahi ya Rasulullahi, shakka nake yi kar wani abin cutarwa ya zo ta gaba, sai in dawo gaba. In kan koma ta baya saboda ina tunanin kar wani abin cutarwa ya zo ta baya, sai na koma baya. Ina dawowa dama da haguna saboda kar wani abin cutarwa ya zo ta dama ko ta haguna, sai na koma dama da haguna. Ba na da sukuni saboda ina fifita ka fiye da raina ya Rasulullah. Sannan in ka sake tambayan kanka kace me ya san manzan Allah, ka sake ce Sayyidina Abubakar ne a garu Hira ko a garu Saur, da ya fara shiga kogon kafin Annabi Muhammad ya shiga, ya caje cikin kogon don ya tabbatar da babu wani abu mai cutarwa, ya toshe duk ramukan da yake cikin kogon, sannan Annabi ya shigo cikin kogon, ya tare kafansa, ya toshe rami don kar wani abu ya cutar da manzon Allah, maciji ya sare shi. Ya gagara bacci don kar ya kishingida rana ya taɓa manzon Allah, ya yi garkuwa wa Annabi Muhammad. A lokacin da ga makiya sun zo da makamai suna shawagi a gaban kogo, kun san Allah, Allah buwayayye. Shi Allah, kai ɗan adam kai ne aka maka sababi, wai sai an yi kaza a yi kaza. Shi Allah babu sababi. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Babu ruwan Allah da wani sai kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Me yasa Allah Ubangiji ya halicci Annabi Adamu ba uwa ba uba? Saboda ka fahimci ko babu uwa babu uba Allah zai iya halittar kowa. Me yasa aka halicci Annabi Isa babu uba sai uwa? Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Haka Allah Ubangiji shi yana yin abinsa haka nan babu sababi. Dan kai ne a gurinka idan mutum da ya kara kansa sai ya yi wani, sai ya bi wasu manya-manyan asbab, ya ɓuya ko ya shiga gida ko an tare shi da wani abu. Shi Allah ba haka yake ba. Shi yasa lokacin da kafirai suka taru da su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka zo ga su ga Annabi Muhammad suna kallonsa, amma Allah ya ce bara ku gan shi ba. Allah ya ce saƙan gizo-gizo da shi ya fi kowane saƙa rauni cikin gidaje. Allah ne ya ce inna auhanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Allah ya ce to wannan gidan gizo-gizon shi ne da wannan saƙan gidan gizo-gizon da shi ne. Da mu ci gaba, da mu ci gaba, da mu ci gaba. Allah ya ce da wannan saƙan na gizo-gizo da shi zai makantar da ganin kafirai ga Annabi Muhammad. Suka zo suka yi neman duniya ba su ga manzan Allah ba, ga su ga shi. Waqtafa minhum ala qurbi mar'ahu wa min shiddati zuhuri khafa'u. Ga shi ga su, amma saboda tsaban kun san Allah buwaya, tsaban bayyanan Annabi kawai sai ɓuya ta fito cikin bayyana. Ba Allah ba ne saboda bayyana sai ɓuya ta fito cikin bayyanan, saboda ɓuya ɓuya sai bayyana sai ta fito cikin ɓuyan. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To.
To annabi ma ga su gashi tsaban bayyanan annabi sai ɓuya ta fito. Waqtafa minhum ala qurbi mar'ahu wa min shiddati zuhuri khafa'u. Kaga yadda Allah yake hukuncin shi. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna yake ce zai kashe Annabi Musa, yake yanka jirajirai akan Annabi Musa. Wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Allah sai ya ɗauko Musa sai ya kawo ma Fir'auna ya ce to gashi kai za ka raini Musan ma. Kafin ma Musan ya zo gurin Fir'auna sai aka ce annabi Musan aje a jefa shi a cikin teku, aje a jefa shi a cikin ruwa. Jinjiri da bai iya iyo ba, jinjiri da kada zai iya cinye shi, jinjiri da kifi zai iya cinye shi, jinjiri da dai dilmiya. Allah ya ce ni dai abin da nake so ki je ki saka min shi a cikin ruwa. Inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Za mu dawo miki da shi. Wannan shine al-yaqinu sadiq, yaqini na gaskiya. Duk wanda yake da irin wannan yaqinin to gaba ɗaya malakutu na sama da ƙasa Allah dai ya sare masa su. Inda zai ɗaga hannu sama zai tashi kamar yadda tsuntsaye suke tashi. Inda zai hau kan ruwa zai taka ruwa. Kawai ka ji cewa in ka taka ruwan saboda Allah Ubangiji shine Allah, ba za ka narke ba a cikin ruwan, to Allah zai iya barinka. Sai dai idan ka yi ikhtiraqul asbab din ne domin ka nuna wani matsayinka, to nan kuma Allah sai ya hana ka. Saboda iradatuka Tajrid ma'a iqamatihi iyyaka fil asbab min ash-shahwa al-khafiyya, wa iradatuka al-asbab ma'a iqamatihi iyyaka fi at-tajrid al-inhitat min al-martabati al-aliyya. To idan ka tambaya san annabi menene, ce sayyiduna Abubakar ne. Sayyiduna Abubakar ne da annabi ya ce masa mai kafi so a duniya, ya ce aljulusu baina yadaika wan nazaru ilaika wa infaqu mali alaika. Ina son in zauna a gabanka, ina kallon fiskanka, in ciyar da dukiyana a gare ka. In ka sake tambaya menene son manzan Allah, ce Sayyidina Ali ne Ibnu Abi Talib. Ya kwanta a gadon manzan Allah lokacin da kwanciyansa a wannan gadon zai iya sabauta tafiyar rayuwansa, saboda duk kafirai sun zaci cewa annabi na kwance a gadonsa, dukkansu sun zaci haka. Amma Allah ya fitar da manzan Allah, kuma annabi ya ce Sayyidina Ali ya kwanta a wannan gadon, kuma Sayyidina Ali ya kwanta a wannan gadon ba tare da shakka ko tsoro ko tunanin wani abu zai same shi ba. Me san manzan Allah? Sayyidina Ali ne Ibnu Abi Talib. Da aka tambaye shi aka ce yaya kuke son annabi, ya ce wallahi muna son annabi fiye da 'ya'yanmu da matanmu da dukiyanmu da duk abin da muka mallaka. Ya ce kai muna son annabi Muhammadu kamar yadda fiye da yadda mai jin kishirwa yake son ya sha ruwa mai sanyi. Menene son annabi Muhammad? Sayyiduna Ali ne Ibnu Abi Talib, wanda wani Bayahude, wani kafiri ya zo yana ɓatanci ma annabi, yana kirari a lokacin yana cikin jaruman da suke sararin duniya wanda kowa yana tsoron ya haura kansu. Amma Sayyidina Ali da ya ga an zo ana kushe annabi, Sayyidina Ali ya ce ni zan kare ka ya Rasulallah, ka bar ni na yi fito na fito da shi annabi. Annabi ya ce amru ne ya kai Sayyidina Ali. Ya ce zan iya ya Rasulallah. Annabi ya ce amru ne, ya ce zan iya. Annabi ya ce to ka gabata. Ana yaƙi, kafin a fara yaƙi Sayyidina Ali yana kirari yana ce a nan lazi sammatni ummi haidara. Wannan dai baitoci masu tsawo wanda muke karanta su asira. Menene san annabi Muhammad? San annabi Muhammad sayyiduna Zaidu ne, wanda kafirai suka kama shi suka ɗaure shi. Lokacin da za su kashe shi suka ce masa, shin yaya kake ji da a ce annabi Muhammadu muka kamo muka ɗaure za mu kashe a nan?
In aka kamo shi da ka iya sakowa ka tafi a kashe shi a maimakon ka? Ya ce wallahi Annabi Muhammadu yana gidansa a cikin iyalansa, da ƙaya ya soki Annabi Muhammadu gwara kun kashe. Ƙaya ya soki Annabi Muhammad gwara kun kashe. Me ya san Annabi Muhammad? Sahabban Annabi ne. Wasal Hunainan, wasal Badran, wasal Uhudan, fusulu hatfin lahum adha min alwakhami المصدر البيد همرا بعدما وردت من الإدى كل مسود من اللمم, شاك السلاح لهم سيما تميزهم والورد يمتاز بالسيما من السلم. كتنبي هنين، كتنبي بدر، كتنبي أهد، كجي سدوكر wanda suka yi akan Annabi Muhammad. Sun yi gwanjan mutuwa tsakanin kafiran da suke kiyayya da manzan Allah. Tsaban yadda suke tuzga takwabi a wuyan kafirai, takwabin da fari yake sol ya dawo jajazir, ka annahum fi zuhuril khayli nabturuban min shiddatil Hazmi la min shiddatil huzam. Wannan shine son Annabi Muhammad, sahabban Annabi Muhammad. Ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu allazina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Me ya san Annabi Muhammad? Sayyidatuna Sumayya, matan Ammar, matan Yasir, mahaifiyar Ammar. Lokacin da Abu Jahal yake marinta, yake dukanta, yake ce mata subbi Muhammadan, baran rabu da ke ba sai kin zagi Annabi Muhammad. Yana soka mashi a farjinta, tana ce kaifa asubbuhu. Ku duba azaban da ake gana mata, amma tana ce kaifa asubbuhu, ya dan zage shi, wa huwa nuru aini, shine hasken idona, yaya dan zage shi shine hasken ganina, yaya dan zage shi shine farin cikin zuciyana. Sannan menene san Annabi Muhammad? Wata mata ce daga matan Madina, an dawo daga yaƙi, an kashe babanta, an kashe ɗanta, an kashe ɗan uwanta, an kashe mijinta. Aka faɗa mata sai aka ga ta ci gaba da tafiya. Sai aka buɗe mata gawan, ta ga babanta, ta ga ɗan uwanta, ta ga mijinta. Sai ta ce ma fa'ala Rasulullah, ina Annabi Muhammad, me ya samu Annabi Muhammad? Takhayyalu, ku suranta abin. Ɗa, uwa, ai ɗa, uba, mata, ɗan uwa, duka wannan fa aka kashe. Amma zuciyanta yana da ƙarfi. Ma fa'ala Rasulullah, me ya samu Annabi Muhammad? Sai aka ce mata huwa bi khairin, Annabi yana cikin lafiya. Sai ta ce dalluni alaihi, arshiduni ilaihi, ku kai ni gurinsa na gan shi. Sai da aka zo ta ga Annabi Muhammadu, ta kalle shi ta ce kullu musibatin dunaka jalal, duk musiba in dai bai taba ka ba, to wannan musiban ba komai ba ne, ba komai ba ne, ba wani abin damuwa ba ne, ba wani abin tada hankali ba ne. Ɗa da uba da mata da ɗan uwa, ita ta nuna mana hadisin Annabi ne da ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ta nuna mana shine practical, ƙarara ta nuna mana. An kashe mata kowa, in dai uwa da uba da 'yan uwa su ne kowa, to an kashe mata. Amma kuma Annabi shine kowa, shine uban kowa, shine uwan kowa, shine ɗan uwan kowa, shine koman mu Annabi Muhammad. Fadainahu bil arwahi law kana yuftada fa kullun bihi ba'da ad-dalali qad ihtada. Mun fanshi Annabi da ranmu duk rayukan duniya.
In dai da su kai su fanshi Annabi Muhammad, ai sai a ba da su. Ba su kai ba wallahi, ba su kai ba wallahi. Shi yasa makiyin Annabi yayi asara. In banda taɓewa yayi za a yi karasa ma wanda za ka yi hasada sai ma Annabi Muhammad. Shi kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk mai masa hasada wallahi da bakin ciki zai mutu. Alam nuhlikil awwalin summa nutbi'uhumul akhirin kazalika naf'alu bil mujrimin. Duk makiyin manzan Allah da bakin ciki zai halaka. A hasiduhu mut inna aishaka an kadu fa ha huwa fid dunya wa fid dini sayyidu. A can wajen sadrul bait din ya ce da hashirka minhu al mushrafi al muhannad wa sai wa rumhum rudayniyun wa sahmun musaddadu. Yace kai mai hasada ma Annabi Muhammad ka mutu, mut ka mutu, inna aishaka an kada da kai ta rayuwar bakin ciki da kunci. Fa ha huwa fid dunya wa fid dini sayyidu. A duniya shugaba ne, ranar lahira ma in aka tashe ka shi zaka gani a gaba. Tarahu imaman wan nabiyuna khalfahu. Daha shirka minhu al-mushrafiyul muhannadu ko al-mashrafiyul muhannadu, ya hallakar da kafirci da takwabi kiran mashrafa, mashrafar takwabi kiran Hindu. Wa rumhum rudainiyun, da mashi barudaine, wa sahmun musaddadu, da kuma mashi wanda aka katartar da shi mai katari musawwab, wanda in ya harbu yakan je gurin da aka harba ne. Menene san Annabi Muhammad? San Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sadaukarwa ne, ba da rai ga manzan Allah, ba da duk abin da ka mallaka ga manzan Allah, shagaltar da tunani ga manzan Allah. Kamar yadda Shehu ya ce, innani mahamata rani hubbuta hafi jinani. Duk lokacin da ka ganni, duk lokacin da ka ganni Annabi ne a zuciya. Sariman waslal gawani wa'tazil zikral aghani warmi bil bidil hisani wasla makhtumad dinani wal malahi wal mabani min kiramin. Yace ka yanke duk wata alaka, kowace alaka da wani connection ka yanke, ka je ka sadu da ainihin ainun rahmatin rabbaniya. A nan ake ƙulla komai, a nan ake raba komai, a gurin manzan Allah. Shi yasa Alfazazi ya ce wa hatatnar rihala, da ya ga sun je Madina ya hangi alƙubbatul khadra, sai ya ce wa hatatnar rihala haisu yuhaddilu wuzru anna wa turfa'ul hauba'u. Ya ce ga mu mun zo hatatnar rihala, mun jinginar da abin hawanmu sun durƙusa, haisu yuhaddulu wuzru anna, gurin da ake kwashe laifukanmu, wa turfa'ul hauba'u, ake ɗauke mana bala'i. Kaga wani mara imani jahili dan an ce Annabi Muhammadu ana neman tubansa ya ɗaga jijiyan wuya, wai an ba mu Annabi makamin Allah. Anna laka haza, wanda yanzu in ka shiga raudan manzan Allah a Babu Salam, da ka ga daga sunayen manzan Allah da aka rubuta a cikin raudan Annabi, a jikin kabarin Annabi an rubuta sunansa na muqilal atharati safuhun aniz zallati. A fa cikin rauda ne fa wannan. Yanzu haka a raudan manzan Allah ido na tuna gurin, na tuna gurin. Dan ni idan na shiga in kan kalli sunayen ne duk taku ɗaya na faɗi sunan da na gani. To a cikin sunayen kana sallama ma Annabi Muhammad, idan ka tafi ɗaya, biyu, uku, tafiya na huɗu zuwa na biyar, da ka ga gurin da aka rubuta assalamu alaika ya muqilal asarati ya safuhan aniz zallati. Malam, ka fassara mana menene muqilal asarat, ka fassara mana menene safuhun aniz zallat. Ma'anan safuhun aniz zallat, me yafe laifi, me yafe laifi a cikin raudan Annabi Muhammad. Amma rashin sanin Allah da rashin sanin manzan Allah ya rufe zuciya. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Zuciya idan ta bace, wa iza dallatil.
Uqulu ala ilmin famaza taquluhu an-nusaha'u. Qauma Isa amaltumu qauma Musa billazi amanatkumul hunafa'u. Saddaqu kutubakum wa kazzabtumu kutubahum inna zala bi'sal bawa'u. To tur da wannan halin irin na wanda za a faɗa wa manzon Allah daraja ya rasa da wanda zai yi hasada sai da Annabi Muhammad. Dan an ce ya Rasulullahi tuba muke a gare ka, an faɗa ma an kai annabi gurin da gashi a raudansa dai muqilal asrat safuhun aniz zallat. Gashi Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Idan shirka ne a zo gurin manzon Allah, idan mutum zai nemi tuban Allah ya kama kafan manzon Allah, to Allah ne ya ce ja'uka, ja'uka, su zo, fastaghfirullah, su nemi gafaran Allah. Amma Allah ya san shi ne wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Waye mai gafarta zunubi in ba Allah ba? Allah ke gafarta zunubi, amma Allah ya ce wastaghfara lahumur rasulu, annabi ya nema musu gafara. Haba ya ku jama'a, me Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi ma waɗannan mutane da ba su da wanda in an faɗi darajarsa? Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum. Duk lokacin da aka zo muku da darajar manzon Allah sai kun yi musu, sai kun yi jayayya. To wallahi annabi ya kai, kuma da annabi ake zuwa gurin Allah, da musulunci, da imani, da tuban, da sallan, da azumin, duk wani abin da ka nema a gurin Allah baka zo da manzan Allah ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, bara ka samu ba. Ka ji da wai, ka ji da wai, bara ka samu yardan Allah babu Annabi Muhammadu ba. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah ba zai karɓi ɗa'anka ba in baka zo da Annabi Muhammadu ba. Wa in tuti'uhu tahtadu. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wallahi ko sallah kai baka sa annabi a cikin sallan ba, Allah ba zai karɓi sallan ba. Iqama ba za ta tsaya ba sai da Annabi Muhammad. Sallah ba za ta tafi ba sai da Annabi Muhammad. Babu wani abin da zai je gurin Allah babu Annabi Muhammadu a ciki. Fa anta babullahi ayyum ri'in wafahu min ghayrika la yadkhulu. Annabi kai ne kofan Allah, duk mutumin da ya zo gurin Allah bai zo da kai ba, to wallahi ba zai je ba. Kuma har Annabi Musa da Annabi Isa, kai har Annabi Adamu da Annabi Ibrahim, wallahi in ba su je gurin Allah da Annabi Muhammadu ba, Allah ba zai karɓe su ba. Annabi kan katni. In mutum ya yi hasada ma annabi ma ya yi asara, saboda gurin da yake ganin ka bai je ba, abin da kake faɗa na matsayin da darajan da an yi kazan da an yi kazan, ainihin makamin nasa ma baka kalli gurin ba, baka san gurin ba, ballantana ka masa hasada, hasadan ya cutar da shi. Hatta idza lam tada sha'awan limustabiqin min ad-dunuwi wala marqan limustanim khafatta kull maqamin bil idafati iz nudita bil raf'i misla al mufrad al alami kay ma tafuza bi waslin ayya mustatirin anil uyuni wa sirran ayya muktatami. Gurin da yake ido bai je ba, ballantana a masa hasada. Waye ya isa ya je wannan gurin? Babu. Saboda haka mu ba mu yin wani abu na ibada fa sai dan annabi ne ya ce mu yi. Har Allah idan ba dan annabi ya ce mu yi imani da Allah ba, ba za mu yi imani da shi ba. Mu ba mu san shi ba. A ina muka gan shi? A ina muka haɗu da shi? Hatta ƙur'anin da Allah ya turo mana ya ce nasa ne, annabi ne ya faɗa. Muryansa ne, maganansa ne, harafin bakinsa ne, kalmomin da suka fito daga bakinsa ne. To ka san wani Allah ne? Annabi Muhammadu ne. Ban ce maka annabi shi Allah ba ne. Ban ce maka shi Allah ba ne. Annabi ba Allah ba ne. Annabi ba sharikin Allah ba ne. Annabi ba abokin tarayyan Allah ba ne. Annabi bawan Allah ne. Amma haka Allah ya ga dama ya turo annabi, annabi ya zamo shine ramzin Allah, shine ramzin shiriya, shine ramzin saduwa da Allah. In kana so ka zo gurin Allah, kana zuwa gun annabi ka rantse da Allah, ka ce gani ga Allah. Saboda gunda annabi yake a gurin Allah yake.
Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi summa yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Wanda ya fita yayi hijira zuwa gawa, zuwa ga Allah da Annabi Muhammad. In ka je gurin Annabi Muhammad to ka zo gurin Allah ne. Dan haka ku riƙe imaninku, kar ku yi wasa da imaninku. Wallahi wallahi kar ku yi wasa da imaninku. Duk wanda ya taba maka Annabi Muhammad to ya taba maka komai. Ba a taba manzan Allah. In banda ma iskanci da ashararanci da rashin imani, a zo ana maganin martaban annabi kawai sai ka ce kai kana kara Allah ne, kai kana kara tauhidi ne, kar a taba matsayin Allah, wallahi kar a haɗa maka Allah da ka ji fa masu Allah. To mu Allah da annabi tare muke ganin su, ba mu rabawa. Annabi na nan a bawan Allah, Allah yana nan a mahaliccin manzan Allah, amma Allah shi ya haɗa mana. Wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu. Sunan annabi ma daga sunan Allah ne, ɗabi'un annabi ma daga ɗabi'un Allah ne. Bil mu'minina raufur rahim rahmatan lil alamin. Saboda haka kar ku yi wasa, kula da imaninku. Kuma san annabi babu wanda shi zai zo ya nuna mu san annabi gadanta muka yi. A nono muka sha san manzan Allah, a ruwa muka sha, idanmu ya buɗe ne, kunnenmu ya buɗe, wallahi da jin maganan manzan Allah ne. Duk wani abin da wani zai kawo mana na shubuha da kokonto, wani abu ma in an kawo ma ƙara mana san annabi yake yi. A zahirinsa abu mara daɗi ne, amma wallahi nuna mana girman Annabi Muhammadu yake yi. Kuma mun riƙe annabi muna neman taimakonsa. Ya nabiyyal hudasti ghasata malhufin adarrat bihalihi alhawba'u wa ajisna ya man huwa algaus wal ghaisu iza ajhada alwara Allah. Allah ya kara mana san manzon Allah. Lokaci ya tafi. Abinda zan rufe mana da shi shine mu sani addini amana ne. San manzan Allah nan mun samo shi ne kabirun an kabirin, daga magabaci zuwa magabaci har ya zo zuwa gare mu. Saboda haka mu kula da san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk abin da aka ce mana na manzan Allah ne mu kula da shi. Zan rufe mana da maganan masu da'awan Ƙur'ani zalla, da dukkanin girmamawa da kuma soyayya gare su a matsayinsu na mutane, a matsayinsu na 'yan uwanmu musulmi, a matsayinsu na wanda suke ganin kimanmu, suke ganin kiman shehunanmu, ko yanda suke jin cewa su 'yan uwanmu ne, ya kai ya zamanto suna da alfarma a gurinmu. Amma mu da kanmu muka ce Annabi Muhammadu jallahi ne. Dan misali, kai baka yarda annabi ne ya ce kaza ba, to ai ni na yarda ko? To tunda ni na yarda, alal aƙalli kar ka zagi abin, kar ka ɓata abin. Shine idan ka zo za ka warware, sai ka warware ka ce eh ai kaza akwai kaza akwai kaza a cikin abin, sai ka faɗi fahimtanka. Amma ka ƙaryata wanda a imani na yarda annabi ya faɗa. Sannan kuma shubuhan cewa ai ana yaƙi da hadisan da suka yi ɓatanci ma annabi, da dukkanin girmamawa, wannan magana ba magana na ne nawa ko naka ko na wani a wannan zamanin ba. Tuntuni magabata sun riga sun yi aiki akan wannan addini. Duk hadisan da suke da wani rudani an yi rubutu a kansu, an yi magana a kansa, an naƙasha shi munakasha na ilimi, an ce kaza, an soki kaza, ko an soki a cikin rijal masu jarhi da ta'adili a abin da ya shafi rijal sun yi aikinsu, a abin da ya shafi matani malamai shurrahu sun zo sun yi aikinsu.
Abin da zai karɓi tawili sun ce akwai tawili kaza, abin da zai karɓi shubha sun ce akwai kaza, akwai abin da a cikinsa za a ajiye maganan ma sun ce. Shi yasa ba wanda suka jefa mu cikin wannan fitinan kaman wanda suka ɗibo hadisan Annabi suka mayar da shi wai abin da za a ɗauko a sa a gaban mutane ana istidlali da shi mubasharatan. Ba sunnan magabatanmu ba ne. Ya kamata illan mu fahimci illan guda biyu ne, illan guda biyu ne. A zamanin da karatu kafin ka ɗauko hadisi ka sa ma sai ka yi nisa a fiƙihu, sai ka gama karanta matsaloli, ka san hukunce-hukunce. Su malaman da suka rubuta fiƙihun su suka rawaito hadisan, suka hayya a wannan makarantun fiƙihun. Me suka yi? Saboda kar a zo a ɗauko maka ruwaya sai a ce maka manzan Allah ya ce kaza, sai abin ya zamo a ciki akwai iskali, wani abu ya same ka, sai suka dawwana maka fiƙihu. A fiƙihu ba za ka ga guri ko ɗaya an ce maka ƙala Rasulullahi ba, kawai zallan hukunce hukunce aka baka. Ka farillan alola guda nawa ne, farillan sallah guda nawa ne, kaza guda nawa ne, sai aka jera maka ahkam ba tare da an nasabta an ce Annabi ne ya faɗa ba. Ma'ana an rairayo maka, sun je sun bi hadisan, sun san hadisai masu kama ƙwaya ɗaya, sun san hadisi kaza a ina manzon Allah ya faɗa, a kan wa ya faɗa, dalilin me yasa ya faɗa, wani hukunci yasa ya faɗa. Sun tara duk hadisan, sun san dalilan da waƙa'i'u ɗin da ahadas ɗin da mawaƙif ɗin duka sun sani. Sai suka tantance, suka zo suka kimtsa mana a fikihu. Shikenan sai aka samu fitinannun mutane, sai suka ce a ɗauko littattafan hadisai ana kafa hujja da shi. Shikenan abu na faruwa sai a ce a ina manzan Allah ya faɗa, mu ba a turo mana Malik ba, mu ba a turo mana. To wannan tsagerancin shi ya jawo wanda suke son su shiga su ɓata hadisan gaba ɗaya suka samu zari'a na gurin da za su ɗauko hadisin su yi muƙaranansa da ƙwalƙwalwan ami da bai san matsayin hadisi ba, bai san rijalul hadis ba, bai san a ina aka faɗi hadisin ba, bai san wani dalili ne ya jawo aka faɗi hadisin ba, sai kawai a zo a auna maka a ce ai an ce kaza, an ce kaza, don haka wannan mun auna da hankalinmu mun ga ba mu gane ba, don haka ba mu yadda ba. Yaya za a yi a yi mu'alajan addini ta wannan hanya? Haza la yumkin, la yumkin. Ba faɗa muke nema ba, ba mu neman faɗa da kowa. Kawai alfaisalul farik ne, li yahya man hayya an bayyana wa yahluka man halaka an bayyana. Ko kowa ya san layinsa, mu mu san layinmu. Mu mun yadda da hadisan Annabi, kuma mun yadda da hadisan da malamai suka tattauna su a ilimance tuntuna an riga an yi. Alhafiz As-Suyuti ba shi ba ne mai littafin, wani littafi ne kuwa wanda ƙarshen sa fi anna abuwayin nabi fil janna, Itmamul Minna fi anna abuwayin rasul fil janna. Alhafiz Suyuti malami ne wanda matsayinsa a hadisi ya kai sunansa Alhafiz ma. Alhafiz, idan mutum ya kai matsayi Alhafiz a hadisi to ya haddace hadisan da sun haura hadisi 100,000. Dan an kawo hadisi kawai ya san hadisin ta hanyar wadawa ta biyo, ya san ɗurku na hadisin, ya san hadisai Muslim na da shi, Bukhari na da shi, Tirmizi na da shi. Idan an kawo hadisi zai jumla ya gane duk waɗanda suke da hadisin. Amma ya naƙashe maganan wannan hadisin inna abi wa abaka finnar, ya naƙasha ta a rijalance, ya naƙasa ta a matanance. Wannan shine hanyar da malamanmu suke bi wajen tattauna hadisi. Amma ba tsingalimi ni a matsayina na Junaidu, ko wani a matsayinsa na shiwa ne, ko wani dan yana jin larabci, ko dan wani yana da tamakkuni, kawai ya fito ya ɗauki hadisin manzon Allah kai tsaye ya auna da tunaninsa da fahimtarsa sai ya ce bi shi ya raunana wannan hadisin. Kun san wannan abun aka yi aka ƙaƙaba wa mutane Albani a ilimin hadisi. Kawai sai ka ga hadisi wai kawai sai a ce maka wai sahahahu Albani. Me ya haɗa Albani da inganta hadisi? Me ya haɗa shi da inganta hadisi? Bukhari ya inganta hadisi, Albani ya zo ya inganta? Wannan wani irin faɗowa ne daga almartabatul aliyya. An zo an ce maka manzan Allah ya ce kaza, ko kuma an zo an ce maka Imamu Malik ya ce kaza. Kawai bayan an ce Imamu Malik ya ce kaza, sai a ce to ɗan Fodiyo ya inganta maganan Imamu Malik. Ah, ɗan Fodiyo ne dai inganta maganan Imamu Malik kuma? Tsakaninsa da Imamu Malik sama da shekara 1000? Albani da wayanmu ma ya rasu, amma aka kakaba shi dai inganta hadisi dai raunata hadisi. To duk wannan hanyoyi ne da aka bi wajen gurɓata addini. Muna faɗa wa mutane ba dan muna da sha'awar sai mun yi ta maimaita magana ɗaya ba, dan muna da sha'awar mu faɗi gaskiya, mu faɗi abin da muka yi imani da shi, dan muna son mu keɓo 'yan uwanmu su zo in da su ɗauki abu su san abin da da su ɗauka da abin da ba da su ɗauka ba. Ba mu ce kar kowa ya idda addinin shi ba, ya idar ya faɗa, amma abin da muka yi imani da shi aka ce maganganun manzon Allah muqaddasat ne, abubuwa ne masu tsarki. Yanzu ko maganan hadisin da a yi a ƙasan nan, don Allah su wane ne malaman hadisi na gaskiya, janin malaman hadisi? Ba yan ɗariƙa ba ne. Maulana Sharif Ibrahim Saleh yana cikin sauran wanda suka wanzu a duniya wanda suke da ilimin hadisi. Sheikh Abdullahi Uwaisu Kano har gobe in ka je zaurensa ana karantar da hadisi. Kai na ji wani magana daga bakin Sheikh Madigawa, ya ce da daddare ne aka je, suka je ne ko yake ce suka je gidan Sheikh Abdulkadir Zaria, da daddare ne suka samu ana karantar da Sahihul Bukhari. Kun san cewa silsilan ijazan karanta Sahihul Bukhari da Sharif Ibrahim Sale yake da shi a hannun Shehu Ibrahim ya karɓa. Shehu Ibrahim ya karantar da Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. To mu ba mu da magabata ne? Muna da su. Mu mu ɗauki addini a gurin magabatanmu. Tunda shi wanda yake hukunta mana waɗannan hadisan shi da kansa ya ce aƙidansa da namu ba ɗaya ba ne. To ya idar wa mutanensa, mu kuma mu dawo cikin hankalinmu, mu dawo zaurukanmu gurin shehunanmu da duk ba akan abin da ake magana kenan. Duk akan abin da ake magana kenan. Saboda haka dan Allah, dan Allah ‘yan uwa, kar ku zagi hadisan manzon Allah, dan Allah. Kar ku shiga cikin layin da za a na sake magana kawai ku ɗauka kai tsaye. Ku dawo cikin hankalinku, ku fahimci addini ba abin wasa ba ne. Addini ba abu ne wanda kowa zai faɗi abin da yake so a kai ba. An riga an gama malam, duk abin da wani zai tattauna ta na mas'alan addini, billahi allazi la ilaha illa huwa an gama. Sai dai ya zo ya ƙara faɗaɗa wani abu cikin abin da ya samu, amma wai a zo da wani abin da babu shi, an gama, an gama. Saboda haka duk abin ba faɗa ba ne, ba cin mutunci ba ne, da dukkanin girmamawa da dukkanin soyayya, ba da mu ƙaryata hadisan annabi ba, kuma ba da mu yadda da ƙaryata hadisan annabi ba. In kuma za a tattauna a ce hadisi kaza yana da matsala kaza, to a koma gurin littattafan malaman ma a ji me suka faɗa mana, a karanta mana wannan, to wannan a nan muke. Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon riko da ita, ya nuna mana bata ya ba mu ikon kauce mata. Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin manzon Allah, ya tashe mu a tafarkin manzon Allah, ya sa ranar alkiyama mu yi rakiya wa manzon Allah. Duk abin da yake cikin zuciyarmu na ciwon hasada da gilla da hikidu da sau, Allah ya wanke mana. Wa naza'na ma fi sudurihim min gil ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Duk wanda yake da buƙata Allah ya biya mishi, wanda yake da damuwa Allah ya yaye mishi. Allah Ubangiji ya ɗaukaka darajar mu, ɗaukakan da babu kaskanci a bayansa. Allah ya sadar da mu sadar wanda babu yankewa a bayansa. Allah ya haska zuciyarmu da hasken imani da ma'arifa da yaƙini. Allah ya yaye mana cutukan rai da cutukan zuciya. Allah Ubangiji ya raya mu a tafarkin gaskiya, albarkan Annabi Muhammad. Wanda suka shirya wannan taro, Allah ya saka muku da alheri. Malaminmu Alaramma Sheikh, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi nisan kwana, Allah ya ci gaba da haska zuciyarmu da samuwar irinsu, albarkan manzon Allah. Wannan soyayya da yake tsakaninmu Allah ya dawamar da ita har gaban manzon Allah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fatihil khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Amin, alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka.